Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba.
Saudat. Ya ake ciki a jikin na kowa? Saudat, ki mun magana mana.
Na kowa ya mutu. Tabbas na kowa ya mutu, Saudat.
Wani ba zai kuka ba. Ita in so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai
Ka gani ba? Har ka ba ƙanwarka dariya.
So baya duban iza in ba shi zai yi ba.
Yaya, idan Allah ya sanya wannan yaro an gan shi, hakika za ka ƙara kima da daraja a idon mai girma Matawalle. Kuma da yiwuwa ya ɗauke ka aiki a babbar ma'aikatarsa. Wannan farin cikin ne ya sanya matarka ta kira ka da suna masoyi.
Idan kuma kana so na ƙara kiranka da suna masoyi, sai na ɗaga murya har maƙota su ji.
Safiya, ɗaga, in ma duk duniya ne za a je a ji.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta san
Alhaji Umar, Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara zumunci kuma Allah ya bar zumunci. Madalla, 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 madalla. Yawwa.
Gaskiya kai mutum ne na musamman. Kana tafe sa'a tana take maka baya.
Me yasa kike yabo na haka?
Iyakacin abin da yayana ya faɗa ya ishe ni hujja a kanka kan cewar kai mutum ne mai sa'a. Domin sa'ar ka ce ta sanya har aka ga ɗan gidan mai girma Matawalle. Zan so ne ma na jingina da wannan sa'ar taka.
Ban gane me yake nufi ba.
Yayana ya faɗa min kai ne shugaban babbar ma'aikatar mai girma Matawalle. Ni kuma gashi na yi karatu amma ina zaune a gida.
Zan yi miki ƙoƙari insha Allah. Zan sama miki gurbi.
Ban san da wace fuska zan gode maka ba, amma sai dai akwai abu guda ɗaya shine.
Lallai akwai wani alkhairi zai zo a gare ka a kurkusa. Domin za ka zama wani jigo a cikin wani al'amari. Kuma dukkan maƙiyanka za su sallama maka. Za ka zamo mai sulhu a tsakanin wani dangi, kai ne za ka daidaita tsakaninsu.
Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Na san daga zuwanka gidan nan ka fahimci duk abin da yake faruwa. Don Allah ka ƙarfafa mata gwiwa.
Insha Allah.
Na gode.
Na fahimci dukkan abin da yake faruwa. Amma sai dai abin da ban gane ba, yaron ki lokacin da ya bata yana shekara nawa?
Shekararsa 4.
Da kuma batan nasa zuwa yanzu shekara nawa?
Shekararsa 24.
Kenan idan an haɗa shekararsa 28 kenan.
Kwarai da gaske.
Za ka zamo mai sulhu a tsakanin wani dangi, kai ne za ka daidaita tsakaninsu.
Akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa. Shi
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma kowa fatan alkhairi. Allah ka ba mu albarka wannan wata mai albarka. Allah ka saka mu a cikin bayan ka yantattu na cikin wannan wata mai albarka. Amin. To kada ku manta, kamar yadda muke kawo muku Izzar So duk ranar Lahadi, to yau ma za mu kawo muku shi, amma ku sani domin jin daɗin ku, domin faɗakarwa da ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Izzar So, na gode.
Wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai
Ka gani ba? Har ka ba ƙanwarka dariya.
Yaya, idan Allah ya sanya wannan yaro an gan shi, hakika za ka ƙara kima da daraja a idon mai girma Matawalle. Kuma da yiwuwa ya ɗauke ka aiki a babbar ma'aikatarsa. Wannan farin cikin ne ya sanya matarka ta kira ka da suna masoyi.
Idan kuma kana so na ƙara kiranka da suna masoyi, sai na ɗaga murya har maƙota su ji.
Safiya ɗaga, in ma duk duniya ne za a je a ji.
Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta
Alhaji Umar, Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara zumunci kuma Allah ya bar zumunci. Madalla, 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 madalla. Yawwa.
Gaskiya kai mutum ne na musamman. Kana tafe sa'a tana take maka baya.
Me yasa kike yabo na haka?
Iyakacin abin da yayana ya faɗa ya ishe ni hujja a kanka kan cewar kai mutum ne mai sa'a. Domin sa'ar ka ce ta sanya har aka ga ɗan gidan mai girma Matawalle. Zan so ne ma na jingina da wannan sa'ar taka.
Ban gane me yake nufi ba.
Yayana ya faɗa min kai ne shugaban babbar ma'aikatar mai girma Matawalle. Ni kuma gashi na yi karatu amma ina zaune a gida.
Zan yi miki ƙoƙari insha Allah. Zan sama miki gurbi.
Ban san da wace fuska zan gode maka ba, amma sai dai akwai abu guda ɗaya shine.
Lallai akwai wani alkhairi zai zo a gare ka a kurkusa. Domin za ka zama wani jigo a cikin wani al'amari. Kuma dukkan maƙiyanka za su sallama maka. Za ka zamo mai sulhu a tsakanin wani dangi, kai ne za ka daidaita tsakaninsu.
Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Na san daga zuwanka gidan nan ka fahimci duk abin da yake faruwa. Don Allah ka ƙarfafa mata gwiwa.
Insha Allah.
Na gode.